Masana tarihi sun ce inda aka kona Annabi Ibrahim ba a Iraki bane, wasu sun ce ma a Turkiya ne.
To, ya abu?
Wasu sun ce a Turkiya ne. Eh, Annabi Nuhu ya je Turkiya ai. Ai ka san shi Annabi Nuhu ya tafi yankin Central Asia. Ya shiga inda ya shafi Turkiya, Armenia, Kazakhstan, Rasha, duk irin wannan wuraren. Duk Annabi Nuhu ya yi balaguran wa'azi a duk waɗannan wurare. Ya kewaya sosai Annabi Nuhu. Eh, ai ya yi wato ba za a ce a yawo ba, ma'ana ya yi balaguro. Kuma members ne na NATO, North Atlantic Treaty Organization, members ne na NATO, amma kuma an ƙi ba su shiga EU. Ka gane ko? An ƙi ba su shiga EU.
To ai ba sa Europe ne ko yaya?
A Europe suke.
To me yasa?
Ai dama Turkiya Turawa ne, ai Turawa ne dama Turkiya. Ko ɗabi'un Turawa ma tun a da can ma a Turkiya ne, irin kiwon kare da yawo da kare. Ko su Ashabul Kahfi ba gama abota kare ba ne? Eh, ai al'ada ce ta Turawa. Su ma Ashabul Kahfin ai Turawa ne kuma Nasara ne, ka gane? Saboda haka Turkiya a Europe take, ka gane? Amma kuma sun isa ta a European Union. Ka san dalili? Duk ƙasar da ta shiga European Union, technology, ci gabansa, fasaha kenan, da kimiyya, science kenan, wanda duk yake a Faransa, Ingila, Germany, Spain, Italy, duk ƙasashen nan na Turai guda 30, duk ci gaban da yake a wannan ƙasa, to duk ƙasar da take cikin European Union ita ma ta sami the same, ba ta samu irinsa iri ɗaya. A yau a ce an shigar da ita EU, duk sai an bata irin wannan ci gaban. Ai shine ma'anar European Union ɗin, ma'ana kun zama ɗaya, da abin da yake a nan akwai a can, akwai a can, akwai a can. Ka gane ko? Ba kamar Ingila ba yanzu da ta fita ma ita daga EU ɗin. Kaga ita Ingila ta ma fita.
Ita ai.
Ita ta ma fita daga EU ɗin. Ita kuma Turkiya tana son ta shiga EU ɗin ma an ƙi a shigar da ita. Ita Ingila ma ta fita lokacin David wannan Macron, Cameron.
Amma Ingila Ba wani Ba wani shirin bane na ƙarƙashin ƙasa, tun da yanzu kuma 'ya'yanta ta koma take so ta kawance da
David Cameron. Prime Minister ya sun fita. A'a, su Ingila sun ka dalilin su ai. Akwai abin da suke so a yi musu a EU ba a yi musu ba, kuma suka yi referendum cewa in dai suka nema ba a yi musu ba, to ba su fita daga EU. Kuma dama suna son su fita daga EU saboda ana yi musu mai kasan duk duniya ba inda kifin Atlantic Ocean yake zuwa ya ci abinci sai English Channel. Ma'ana me channel da Hausa?
Kamar Magudana ta ruwa wacce aka yi ta mai girma.
Kamar gaba ko hanyar ruwa. To magudanar ruwa. To akwai wani magudanar ruwa da ake cewa English Channel a Atlantic Ocean. Duk kifin Atlantic Ocean nan yake zuwa ya ci abinci. Planktons, abincin kifi, a nan yake taruwa da yamma. To da aka millions ko billions na kifaye da varieties na kifaye, 100,000 varieties, nan suke zuwa su feeding.
Suka yi su yi gaba.
Eh, a Ingila. To su kuma Turai suna yin fishing, ana zuwa a kama kifi. To in kai member ne na EU, ba wanda zai hana ka, dole ka je ka kama. Ka gane ko? Su kuma Ingila ana overfishing, ana kama kifi da yawa. Ingila ba ta so gaskiya. Ka dalili ɗaya. Sannan kuma da yawa ana hijira daga ƙasashen Turai ana zuwa Ingila, an cika musu ƙasa da neman aikin yi. Su ma 'yan ƙasarsu kuma suna fama da aikin.
Ga haraji ne yanzu, ƙarfin abubuwan hanyar kuɗin shiga da wasu abubuwa.
Sannan kuma ga harkar transportation, ga harkar energy, suna taimakon wasu da energy da transportation. Saboda haka suka ga abin ya musu yawa, kawai shine suka fita daga EU. Kaga sun zuwa memba ne na EU ba Ingila, amma kuma kaga ita Turkiya cusa baki take ma a sata a EU ɗin, an ƙi a sata a EU.
Abin ya gagari kundila.
To amma abin tambaya, to tunda an ƙi saki a EU, ki fita daga NATO mana.
Tunda
Kaga sun basu a NATO saboda NATO ai zaka ba da contribution na soja da makami.
Da makami kuma ita tana da
Kuma a NATO ita ce ta ɗaya a yawan sojoji.
To kaga dole tana da
Kaga an bata a nan, tunda nan za ta ba da gudunmawa, can kuma inda za ta amfana ita kuma an ƙi ta. Sai da fa aka kafa musu doka su cire hijabi.
A Turkiya.
A daina sa hijabi. Ka san shi Mustafa Kemal Atatürk shi ya fara hana hijabi a Turkiya. To su ma sai da aka sa musu doka sun yadda a daina sa hijabi a Turkiya, sai da suka yadda. Amma kuma gashi har yanzu ba a sa su a European Union ba. Ko ba lokacin da za a sa su, babu lokaci. Ka san dalili?
A'a.
Saboda kusan 95% na Turkawa musulmai ne. Duk da dai a musuluncin akwai tangarɗa, mafi akasarinsu yanzu azumi da sallah sai sun girma, wasu shekara 30, wasu 35, wasu 40 ma sannan suke tsayarwa. Eh, akwai wannan matsalar gaskiya.
Sai sun yi hankali da yawa.
Kuma asalinsu gaskiya a musuluncin ma sufaye. Sannan kuma Sunni su ne a cikin Turkiya. Eh, sufaye da Sunni su ne a cikin Turkiya. Amma kwanakin baya Na ga sun kera wani makami, intercontinental ballistic missile, wanda yake tafiya kilomita 6,000. Sun kera saboda sun fara farfadowa da harkar tsaro saboda barazanar da take gabansu.
Ta me?
To akwai ƙasar a Jews da take cewa za ta kai musu hari, da su da Egypt.
Sun faɗa official ne?
Sun faɗa officially, Jonathan Pollard ya faɗa officially, da Egypt da Turkey za a kai musu hari. Shine suka ji tsoro, yanzu suke yin Air Force Artisan a Egypt, suka haɗin gwiwa suna yin ma'ana war game, ka gane, ma'ana gwaje-gwaje na ƙarfin sojan su na sama.
Atisaye ne na makamai.
Artisan Suke yi joint amma tare.
Na haɗin gwiwa.
Eh.
Tunda ai yaƙin in ya zo Da su biyun zai
Su biyun zai cinye. Kuma duk sunni ne. Shi sa ake faɗan wannan rigimar ba da 'yan Shi'a kaɗai ake ba, a'a, da kai sunni, da kai sufi, da ma wanda baya komai, in dai la ilaha illallah kake, in dai addinin Annabi Muhammad kake sallallahu alaihi wasallam, kana ciki, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka gane ko baka gane ba.
A tarihi a Turkiya akwai annabi da ya yi rayuwa ko aka haife shi ko saƙonsa ya isar da saƙo a yankin da ake kira Turkiya a yau?
Eh, Annabi Nuhu ya je Turkiya ai.
Na'am.
Ai ka san shi Annabi Nuhu ya tafi yankin Central Asia, ya shiga inda ya shafi Turkiya, Armenia, Kazakhstan, Rasha, duk irin wannan wuraren. Duk Annabi Nuhu ya yi balaguran wa'azi a duk waɗannan wurare. Ya kewaya sosai Annabi Nuhu. Eh, ai ya yi wato ba za a ce a yawo ba, ma'ana ya yi balaguro.
Ya yi mamaya a yankin.
Ya je can ya kai sako, ya je can ya kai sako, ya je can ya kai sako, ya je can ya kai sako. Annabi Nuhu ya je Turkiya. Ya je Turkiya, Annabi Nuhu alayhi salam ya je Turkiya.
Kamar ababen tarihi wanda suke na Musulunci, tunda mun kalli wancan na Musulunci da addinin Kirista, kamar ababen tarihi wanda tarihin duniya ba zai manta da su ba, ko wasu gurare na tarihi, akwai su a Turkiya kamar yadda suke a sauran ƙasashen gabas?
Eh, to da yawa masana tarihi sun ce inda aka kona Annabi Ibrahim ba a Iraki bane, wasu sun ce ma a Turkiya ne.
Oh, ya abu
Wasu sun ce a Turkiya ne.
Me hujjar da suka ce haka?
Eh, a hujjar su, a kasan Iraki da Turkiya da Syria a lokacin babu boda.
Ba iyaka kamar Kamar Afirka kafin a zo a partition.
Ba iyaka, babu boda. Kamar wani ne yake magana da na ce a Christopher Columbus dan a Portugal ne, sai ce dan Italy ne. To ya shi abin da bai fahimta ba, ai a lokacin a Italy aka haife shi, amma a Portugal iraye, a Portugal ya aure.
Kaga ya zama dan Portugal.
Ya zama dan Portugal. Duk masana tarihi ma suna identify ɗinsa da Portuguese, ma'ana dan Portugal ne, ba dan Italy ba. Wasu ma suna cewa dan Spain ne. Ka san dalili? A lokacin babu demarcation,
Babu iyaka, ba wata boda da
babu colonial demarcation. Ka gane? Kamar Shehu Usman Dan Fodiyo ne, kaga an haife shi a Marata. Ina ne Marata? Gobir. Ina ne Gobir daga baya? Sokoto. A yau ina ne Gobir? Kebbi. To in ka ce alal misali Shehu Usman Dan Fodiyo dan Gobir ne, wani zai iya ce maka a dan Kebbi ne, wani zai iya ce maka a dan Sokoto ne. Ka gane ko? Ya danganta da location din. Ka gane ko?
Kuma kafin a raba ya daularsa ta taɓa hawa wani ɓangare na Nijar.
Ƙwarai kuwa, har Bilad Sudan, har Kwara ya haura, har cikin Oyo Empire, har cikin Benin da Ghana.
Ya shiga Kafin a raba Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi, daular Borno Empire ta taɓa hawa wajen ɓangaren Sudan.
Kwarai kuwa. To ai ni abin da ma nake mamaki, ko me yasa masu sunaye Usman jarumai ne?
To ga wani challenge ake cewa ga ƙara aji.
Kaga Sayyidina Usman dan Affan, duk da ana ganin sa mai sanyi ne, shi ya kai musuluncin daular a Turkiya ta hanyar naval attack. Ka gane ko? Naval military campaign.
Sannan kuma still Usman.
Sannan kuma Usman shi ya kafa daular Turkiya daga 1299, wacce har ta zo 1922, shekara 623.
Ta consolidation, Ta consolidation ko kuma a ce ta irin zauna da ƙafafunta.
To kuma ga kuma shi ma Shehu Usman Dan Fodiyo.
Fodiyo.